Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Skillspark Tech Hub a cikin wannan complete 3D modeling and animation course using Blender. Wanda wannan shine part 8, wanda za mu yi UV mapping and texturing. UV mapping and texturing is most important part a 3D animation. Wani abu ne ban dariya. Kowane part sai ce wannan part shine most important part, kuma abin da yasa nake faɗa haka shine 3D modeling animation ya ƙunshi wasu different technologies ne, from modeling, texturing, lighting, material, even rendering. So ɗaya daga cikin wa'annan technologies idan aka rasa shi akan aiki, dole aiki zai bada problem. Without modeling ba komai. Idan muka yi model without texturing ko without material, ba za mu ga kyan shi ya fito ba. Idan muka yi modeling, muka yi texturing, muka yi material without lighting, nan ma aiki ba zai bayyana ba. Even idan muka yi lighting without good render settings, nan ma ba za mu samu the same result ba. So dukan wannan technologies ɗin, they are very important. Sai yasa nake cewa ni kana iya ban dariya cewa kowanne part cewa wannan shine most important part, kuma wannan haka yake. So kowanne ɓangare daga cikin wannan part, lighting, material, texturing, rendering, is very important, kuma ya kamata a matsayin 3D artist ka mai da hankali kai ka fahimce su sosai. A part ɗin da ya gabata, part 7, mun gama wannan lighting ne ko? Sorry, material. Inda muka ɗan yi amfani da principled BSDF. A nan ne kai muka yi amfani da color ramp da object info wajen samar da different colors na bricks. Inda muka sa tutar Najeriya a matsayin mu na 'yan ƙasa akan wannan scene. Amma wannan ɓangaren za mu mai da wannan aiki namu into texture. Me ake nufi da UV mapping? Me ake nufi da texture? Before na yi wannan, bari na buɗe new Blender file na mana bayani akan shi in just short. Wannan misali default cube ne, kuma kamar yadda muka sani, bari na kunna mana on screen key. Muna kan solid view, we have wireframe, ko da ina maimaita na saboda tana shi wireframe, muna da solid, muna da material preview. Material preview shi ke nuna mana aiki. Kamar yadda muka sani, idan muka je kan shading, za mu samu kai muna da principled BSDF da kuma material output. Mun karanta wannan bidiyon da ya gabata cewa za ka sa kala ta wannan hanyar ko wanda za ka sa kalar metallic kuma ka sa mata roughness, kuma tana da ƙyalli kalar sosai, ta iya zama kamar haka. Sannan dai mun koya za mu ɗauki glass mu saka, muna son abin ya zama glass. Zan iya cewa Shift A ne searching ɗin menene glass BSDF, na yi clicking akan shi, na maka shi zuwa surface. Wannan amfanin shi ya ƙare, za a iya sallama shi, ya zama glass. Haka ne. So me ake nufi da texturing? Texturing shine ka ɗauki wani material wanda yake realistic material na duniyar mu na yanzu ka sa a cikin abu. For example, ka ɗauki texture na bishiya ka sa wani object, ko ka ɗauki texture na wani kaya ma misali ka sa ma wani object, ko ka ɗauki texture na wani dai abu da aka samar da shi, wani realistic abu ne ake convert ɗin shi into images, sai mutum ya zo ya mapping ɗinsu, ya shimfiɗa su akan wani abu. Shi za mu koyi me ake yi a cikin wannan bidiyon. For wannan zan goge duka, na clicking akan shi, danna new. Shift A na search ɗin image texture, na clicking akan shi, sai na connecting color to base color. Ina connecting, me zai faru? Ya yi baƙi. Abin da ya sa baƙi shine babu wani data a cikin wannan, babu wani abu. Na ce open, idan na ce open, na je kan pictures ko kuma pictures, ina nake da hoto kusa kusa? Skillspark pictures, yes. So muna da images na Skillspark a wannan folder. Bari mu ɗauki wannan, open. Muna danna open, kawai za mu ga ya zo ya yi mapping ɗin hoto a jikin wannan cube ɗin. Misali kuma menene zai zo ya mapping ɗin shi a jiki? Amma mu kalli nan gurin. Shin wannan mapping ɗin nashi ya daidai? So abin da yake faruwa shine daga nan population na nan daidai, daga nan ta tafi daidai, daga nan ma na tafi daidai ko daga nan ma tafi daidai. Amma me yake faruwa ta nan gefen? Ta nan gefen daban, ta nan gefen daban. A zoom in a ɗauko maka box, bari in ba mu example. Misali, ina da plane kamar wannan abu, ina da plane kamar wannan abun. Bari mu gwada wani abu, project from view. So misali, da na je kan shading, ba wannan object ba ne, na je kan add, na yi clicking akan Shift A, na sa image texture. Ina so a fahimci abin na first before mu zo mu yi shi.
Na yi connecting ɗin shi to base color, na yi clicking akan open, na zaɓi hoto na ɗazu da muka amfani da shi, skill pack. Bari mu ɗauki ɗan image kamar skills pack wannan, mu ɗauki wannan image ɗin. Na yi mapping ɗinsa. Wannan hoton na yi mapping ɗin shi akan wannan plane, amma me yasa bai yi ba? Me yasa wani ya zo wani bai zo ba? Dalilin da yasa shine mapping ɗin shi bai daidai ba. So menene UV editing? Yayin da kake so za ka yi mapping ɗin wani texture akan wani mesh akan Blender, bayan ka zo ka saka shi nan gurin, shine ka yi method 1. Shift A to add a node, image texture node, kai adding ɗin hoto, daga nan sai ka tafi kan UV editing, shine UV mapping ɗin, mapping manna shi. So idan ka zo, ga abin da yake faruwa nan. Wato wannan shape ɗin gabaki ɗaya in ka kalle shi a nan ma, bari mu koma nan kan material, za mu ga ga iya inda yake nuna a nan, iya abin da yake gani a nan kenan. Maybe da zan clicking akan wannan na ja zuwa nan gurin, na ja zuwa nan gurin, zai nuna min skill pack ɗin. Da zan ƙara jan nan gurin zuwa nan, na ja zuwa nan, zai nuna min skill pack. Ana gani? Sai da nake son fahimta kenan kawai, UV mapping zai buɗe maka wani ɓangare guda biyu, 2D panel da 3D viewport. 3D viewport ya nuna maka asalin aikin ka, 2D panel ya nuna maka ya mapping ɗin yake a jiki. So ya nake ina so ya mapping ɗin fuskar. So nan 7 in kalle shi, U to unwrap, sa project from view. Yayi projecting ɗin shi to view. So makana nan wurin X everything, S to scale. Shikenan. Gashi na mapping ɗin shi complete a jiki. Wannan za ka yi amfani da wannan misali a wani project, an baka project na misali ka haɗa model na charger ko na wani product kamar turare. So ka gama model ɗin kwalbar turaren a cikin Blender, kana so ka ɗauki sticker kamfanin mutum kamar na mai a jikin kwalbar, to the same process za ka ɗauki wannan hanyar ne sai ka yi mapping ɗin shi a jiki. Wannan amfani da shi a project daban-daban wanda zan ba mu example na wasu daga cikin project da na yi amfani da UV mapping a kai. So wannan shine yadda ake mapping ɗin texture a jikin mesh. In ka je tab to go to edit mode, za ka ga yadda yake a nan gurin. Da za ka yi haka ka ce G ka fita ma, za ka ga amma me yasa na fita amma kuma yana cigaba da nuna? The reason is idan muka koma kan shading, za mu ga nan gurin yana kan repeat. To idan na mai da shi kan clip, zai mai da shi one clip, zai dinga dubawa duk abin da ran kuma yanzu kan UV editing, misali in ce S to scale, an gani, S to scale, G to grab, yana kan one clip. Amma idan kuma kan shading na mai da shi kan repeat, ya dinga repeating din, ya dinga repeating din, ya dinga repeating din shi, so zai zama akwai ko wani a jiki. So duk wannan duk zaka yi amfani da shi ta abin da kake so kai ko mirror da makamantan wannan. So wannan ina tunanin wannan ya ishe mu. Mu koma kan aikin mu, Control N, mu je kan nan splash screen, na buɗe Skill Spectacle Hub, don't save ne, don't save ɗin wancan kenan. So welcome to our project again, and za mu fara ta hanyar zuwa shading kamar yadda muka sa color guri ɗaya ke sa shading, yadda muka sa color haka nan mu sa. Mu fara da wannan dutsen na garin nan, duniyan nan. Mai clicking akan Shift A to add image texture, sai mu connecting color to color, base color. Mun yi ruce brown ɗin nan, yanzu ya yi baki. Sai mu danna open. Idan muka nufi mu je kan texture inda muka texture ɗin mu, wanda wannan texture ɗin, wa'annan textures ɗin zan sa mana su a description na ƙasan wannan bidiyon. Idan kana son irin su ka je ka yi, kuma kana son wani daban duk za ka iya zuwa ka je ka yi. Wannan amfani da shi rocky, yes, texture za mu ga muna da su. Bari mu ɗauki kala kala ne, bari kuma na saboda mu ga sunan su. Different za mu ɗauka, sai mu na open different. Kowane lokaci idan mun tashi za mu sa abin, za mu daga ɗaukan different. So wannan shine abin da nake nema kuwa. Let me open again, mai da shi nan mu ga wanne ne ma wannan. Yes, different ne clicking akai. Idan muka clicking akan different, sai mu danna tab to go to edit mode, A to select everything, 7 to go to the photographic view, mu danna U, project from view. Idan muka clicking akan project from view muka dawo yanzu, za mu ga gashi na projecting ɗin shi daga sama. Ana gani? Sama kuma ɓarji-ɓarjin ya yi girma da yawa. So abin da muke buƙata a nan shine mu rage masa girma. UV editing za mu koma kai tsaye kamar yadda muka yi a wancan. Ga girman duka wannan dutsen gashi na jikin nan gurin. So mu dawo mu ga wannan me yake faruwa nan gurin. Bari kuma kan nan saboda ya ɗan fi zai ɗan fi nuna mana abin da muke so. So everything S to scale, na ƙara mai girma, sai in koma nan ga yayi mun irin dutse ne mai ciyayi ciyayi. Yes, yayi kaɗan. Ta to irin S to scale, ƙara mai girma, ya zama kenan ƙanana, har sai ya baka abin da kake so a idonka kamar haka. I think it's okay.
Haka ma ɗan girma kaɗan, S to scale, kar burji-burjin su girma. Yawa, kamar haka. Sai mu koma kan shading. So idan muka kalla yanzu muka yi zooming, za mu ga kai kai kai, ya kaɗan, ya kaɗan. UV editing, S to scale, something like that. Sai mu koma kan shading. So yau kamar haka yayi, kar ya girma, kar ya ƙanana. So amma me wannan kawai yayi mapping ɗin shi ne ba tare da roughness ko normals ko metal ko misali bari samu metal ga jikin shi. Anyway, abin da zamu yi shine bari mu ɗaga nan gurin. Different yana nan, gashi na matsayin different. Abu na gaba, mai clicking akan wannan, Shift D to duplicate, ka ajiye shi a ƙasa, ko kuma in baka so ka duplicate ma za ka danna Shift A ka add ɗinsa. Idan nan gurin dan ɗauko roughness ɗinsa. Wannan roughness gashi nan, roughness, clicking akan shi, open, sai na connecting the roughness to roughness. Ina connecting, zai nuna mana, zai sa mana kaushi akan aikin. So yanzu idan muka kalli wannan dutsen, za mu ga nan samu kaushi a jikin texture ne, especially idan muka koma kan render view. The same, mu ƙara clicking anan, Shift D, mu ajiye shi a nan, mu clicking akan shi, mu je mu ɗauko me muke da shi ba roughness, muna nan mun sa different, mun sa roughness, sai mu je mu ɗauko displacement ko mu je mu ɗauko normal. Bari mu ɗauki normal. Normal ya ake sa normal? Za mu ga akwai normal node a nan gurin. Wannan bari mu ajiye wannan sama. Mun sani wannan shine different, wannan shine roughness da muka sa. Sannan a tabbata roughness yana kan linear, color space ya zama linear. Sai ra normal, ya za mu sa normal? In muka connecting normal kai tsaye zuwa normal, ba zai ba mu abin da ake so ba. Wato ba a connecting ɗin node wanda yake kun ga ba da wani kala. Ba a connecting normal wannan, sai mu ce Shift A to add a normal, sai mu je mu ɗauko normal. Sorry, ba normal ba, normal map za mu gani, normal map ana fara shi for mapping. Shift A to add normal map, sai mu ɗora shi akan nan gurin. In ka zo kawai kan igiyar nan ka ajiye shi, to color to color, normal to normal. So yanzu shine muka connecting daidai, color to color, kalan iri ɗaya, normal to normal. Da ƙarshe sai mu saka displacement. Yara mu sa displacement na wannan kalan shi ta hanyar zuwa Shift A ko mu duplicate ɗin wannan abin, Shift D mu kashi nan. Saboda displacement yana nan gurin, yana nan. Sai mu danna open, za mu ga displacement shine wannan. Mu clicking akan shi, sai mu color to displacement. Shi ma ɗin ba a connecting ɗin shi kai tsaye haka. Sai mu je Shift A mu searching ɗin displacement, sai mu zo mu ɗora node ɗin a nan kan igiyan nan, displacement to normal and displacement to displacement. Wannan shine yadda ake texturing. Na danna Control Alt space. Afwan, ba na amfani da on screen. Ok, ashe ina amfani da shi, yes. So a nan gurin za mu ga dutsen nan gashi nan har da gurji-gurji muna iya gani a jikin shi, saboda mun yi mapping ɗin a roughness ɗinsa. Bayan roughness mun saka masa displacement, mun sa masa normals, mun sa masa kuma roughness. So wannan shine yadda mu sa texture akan wannan abu. Ba komai da mu sa texture a wannan aikin namu ba. Control Alt space, kar ka je ka ce naka ya bata. Control Alt space, Control Alt space. Yes, na kunna on screen key. The next thing da za mu sa wa texture a nan is wannan hanyar, wannan abu kuma gidan. Mai clicking akan gidan. Da muka clicking akan shi, sai mu je mu Shift A to add image texture. Sai mai collecting color to color to base color. Zai baki, mu danna open, mu je kan texture, za mu ga plaster wall, plaster. Sai mu je mu ɗauko normal ɗin shi ma ɗin. Sorry, different. Muna sa different, za mu ga gashi nan ya zo, amma me kamar ya ɗan girma a jiki. Ya ɗan girma. So mu je kan UV editing mu ga ya yake. Muna zuwa kan UV editing, muka ce tap to go to edit mode, muka ce edit select everything. Za mu ga ga yadda yake nan haka a nan gurin. So U mu sa unwrap. Yes, ya mana unwrapping ɗinsa, manual unwrap kawai na Blender. Blender automatic kawai da kalli mesh ya kalli face ɗinsa, shi mana unwrapping ɗinsa. So bari mu zo mu ga girman texture ɗin a jiki. S to scale, ya yi girma da yawa. Yawwa, kamar haka ya sa. To mu koma kan shading, the same method da muka yi ɗazu, wannan different ne, mu ajiye shi a nan, Shift D mu ajiye wannan a nan, mu mayar da shi kan mu ɗauki roughness. Roughness, yawan wannan abu naka yawan da zaka sha wajen rendering, to kada a sa wannan a cikin rai.
Na sa roughness, shi zai sa masa mai kaushi. Bayan roughness, sai mu ƙara shift, mu kai mu je mu ɗauko normal, normal, ga normal. Shift A, mu ɗauko normal map ko kamar yadda muka ɗazu, mu ajiye shi a nan, mai connecting color na normal map to color, normal to normal. Idan muna so ba sai mun sa displacement ba, kuma idan muna so za mu iya sawa. The more kake sa irin wannan nodes ɗin, the more aikinka yake ƙara zama realistic texture, wanda wannan kawai muna yin basic texturing. Ina nuna muna yin basic texturing. Za mu zo lokacin da za mu yi realistic texturing. A nan lokacin za ga za mu zo mu koyi yadda ake masking abubuwa dai da yawa under texturing. Shi karan kanshi akwai courses da za ka samu online, aikin su kawai courses ɗin su koyar da kai ya za ka yi texturing zallar shi, wanda su ne mutanen da suke da alaƙa da irin su procedural material da robots. Displacement, this color to normal, displacement to displacement. Za mu ga texture ya yi mapping a kan wannan gida daga nan. Da muka zo, bari mu ga gidan yadda yake. Mu zoom in, za mu ga akwai ɗan kurci-kurci, an gani, ba kamar normal kala ba. Abu na ƙarshe da za mu sa kala texture, kar mu manta wannan hadarin ma texture ne, kar mu manta. Kar mu manta wannan hadarin texture ne. Idan muka clicking akan shi, za mu ga texture ne muka sa, kawai hoto muka sa. Hoto ne na download ɗin shi kawai a internet, a Google kawai ka je ka rubuta sky, kai download ɗin shi. So shi ma texture ne. Abu na gaba shine wannan tutan na Najeriya. A wannan lokaci za mu yi ritaya saboda muna so mu sa texture. Shift A to add image texture. Sai mu zo mu sa color to color. Idan muka sa color to color, zai mana haka. Kar mu manta mu je kan nan gurin mu cire wannan kala da muka sa, wannan ɗin nan, goge shi. So open, ina buƙatar Skills Pack texture. Ina son logon Skills Pack amma wanda yake PNG. So logo PNG, yes, wannan. Abin da yasa haka shine wannan baƙin shine tap to go to edit mode, and select everything, want to go to front of the graphic view, U, mu danna project from view, tap to go to object mode. Sai mu koma kan UV editing, sai mu gan shi, za mu gan shi iya nan ne, an gan shi a nan, iya nan ne. To S to scale, mai scaling ɗin shi zama ƙato haka. Idan muka koma nan ma muka zo muka koma kan shi, za mu ga ga su nan, amma da ke suna nan da yawa, za mu zo mu rage wasu. To S to scale ya zama kamar haka a jiki, a same shi haka. Abin da nake shine kawai na la'akari da wannan ɓangaren ne, tuta na nan. To wannan dan ya repeating, baka da damuwa. Mu koma kan shading. Idan muka koma kan shading, mu cire shi from repeat to clip. Shikenan, mun samu Skills Pack logo akan wannan tutar. Already muna da animation akai. Na manta mun je mun tsaye da animation ɗin yayin da muka zo yin wancan aikin ko. So close ne ko close, za mu je masa animation ɗin. So idan muka haka, za mu ga ko da yadin yana motsa ko da wani abu, za mu ga akwai texture na Skills Pack a jiki. So idan misali yanzu muna kallon wannan material, za mu gan shi baƙi ƙirin. Me yasa ya zama baƙi ƙirin kamar yadda na faɗa? Dalili ko shine wannan asalin texture ɗin da na ɗauko na sa a wannan mesh is PNG. So PNG, Blender ma yakan gane PNG. PNG shine hoton da ba shi da background. So Blender ma ya gane shi wannan hoton ba shi da background, sai ya saka shi aka yayi mapping ɗin shi ne. So idan kuma kalan tutan ja ne ko blue ko pink, ya za a yi na maintaining texture amma na canja background ɗin? So wannan shine abin da za mu yi yanzu. Za mu yi amfani da mix, mix, sai mu ɗauko shi mix, not this kind of mix, cire shi wannan, delete. Mu je mu ɗauko mix RGB, mix color, yes, mix color, resolve to base color. Ba mu da kowane result a nan gurin, zai mana haka, color to color B. So ga shi nan ya fito a nan kaɗan. Sai mu ɗauko alpha mu jona wa fac 2. Shikenan, wannan yanzu kawai tana da controlling kalan ka, green, blue. So Skills Pack color is white. Kawai suka je kai clicking akan FFF, ka sa white. So kowane kalan texture ka ɗauko, kana so kai mapping ɗin shi akan wani mesh, amma sai texture ɗin ya zama PNG ne, wato ba shi da background. So kai amfani da mix color ko mix RGB, za ka shi a wani version na Blender. Sai ka sa color to color B, alpha to factor, sai A ɗin ya zama shine background da aka canja. So wannan shine yadda ake wannan aikin a Blender. So texturing, kamar da is very important in 3D modeling and visualizations.
Kuma zan samu time na video mai zaman kanshi akan iya texture, saboda mu fahimci me ake nufi da texture. So wannan process da na yi amfani da shi, step by step za ka iya bin shi ka sawa komai texture. Idan ka sa texture a bai ba, ka danna U, project from view, zai maka projecting ɗin shi, wanda kamar yadda faɗa video mai zaman kanshi akan wannan saboda mu understand ɗin texture. So kamar yadda model ɗinka ya zama very realistic, dole you need some textures, saboda wannan bidiyon ma da ina yin shi ne akan advanced texturing, da mun faɗaɗa shi mun yaka sosai, very deep, mun koyi ake amfani da Maxim da sauransu. So amma anyway, wannan muna so mu understand in basic texturing ne, basic texturing. Zan zama mana advanced na wannan. Wannan shine abin da mutane shi wannan video na UV mapping and texturing. Special thanks to Skillspark Tech Hub da suka ɗauki nauyin wannan course for free. Wannan dama ce ga dukkan wani mai jin yaren Hausa da ke duniya ya koyi 3D modeling animation, wanda wannan skill already ya riga nisa a ƙasashen da suka ci gaba. Mu muna karmaka wannan canjin daga nan Skillspark Tech Hub da ke Kano, kan titin Zaria Road, kusa da farin masallaci. Sunana Muhammad Idris, wanda ni ne co-founder kuma CEO na Skillspark Tech Hub. A ma'ana video na gaba, bye.